146. Mutum na biyar Muhammad bin Ibrahim Taimi, ya rasu 121. Mutum na biyar shine a Alqamatu bin Waqas Al-Laisi, ka lura? Ya rasu a khilafin Abdul Malik bin Marwan. Sai Umar dan Khattabi. Kaga shine, kaga Alqamatu bin Waqas shine tabi'i, Umar dan Khattab shine sahabi, shi kuma Umar shine wanda ya jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ake ce masa isnadi, Mustafa. A ka'idar malaman hadisi yanzu, Mustafa, in mutum ɗalibin hadisi ne, Idan na karanto isnadi haka, ina cewa haddathana al-Humayd bin Abdullah bin Zubair, to shi yanzu ya kamata a ce ya san waye Abdullah Humayd bin Abdullah az-Zubair, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne.
Kibla FM.
In na ce haddasana Sufyan, ya san waye Sufyan. To daga karanto isnadin ta hanyar sanin mutanen da ke ciki, daga nan zai gane cewa wannan maganar nagartan mutanen da aka ce wane ya karantar da wane, wane ya karantar da wane, har aka zo kan sahabi, daga sahabi zuwa ga annabi, daga nan zai gane wannan maganar ta tabbata annabi ya faɗa ko bata tabbata ba. Amma yanzu waɗanda ba su da alaƙa da ilimin hadisi, wani ma idan ya ji ana wannan haddasana haddasana in ɗauka zai ɓata musu lokaci kawai ake yi.
Gaskiya ne.
Ka fahimta, Musa ba?
Da kyau.
To yanzu yadda kai wannan tambayan kake tambaya akan adadin rako'o'i. Ai a karatun da muka yi mun tambaye su banda raka'o'i. Kaga Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sujudu, ya ce ku yi ruku'u sannan ku yi sujjada, ko ku yi sujjada sannan ku ruku'u. Sai muka ce ta wata hanya za mu gane cewa sujjada guda biyu ake yi, ruku'u a yi ɗaya? Kaga ita ma wannan tambayar da aka yi ba amsa ko? To yanzu ka sake komawa Qur'ani, Mustafa. Kaga wajen abin da ya shafi as-salawat, jam'in sallah ko, Allah da ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kaga wa'annan suna da salloli daga wajen Allah da rahama, sannan su ne shiriyu wanda ke shiga cikin musiba. Ɗaya kenan. To shin nan gurin ulaika alaihim salawatun min rabbihim, a nan wajen Allah ne zai musu sallah? Sannan shine nafsu Allah kuma ya ce hafizu ala salawati, sai ce was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga sai da ya ce ku kiyaye akan salloli, sai kuma ya ce da kuma sallah mafificiya, ita ce salatul wusta. Dan Allah Musafa, ya za a yi mu gane kuma ya Allah ya ambaci zikirul khas ba'da al'am? Ta yaya za mu gane ita wannan salatul wusta din wace sallah ce? Sannan wa salawatul rasul da Allah ya ƙara faɗa, shi kuma nan gurin da Allah ya ce wato wa min al-a'rab man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah wa salawatir rasul, da sallolin manzon Allah, sai Allah ya ce ala innaha qurbatul lahum. Shin nan sallolin annabi me ake nufi da shi? Yayi musu salloli ko addu'a? Sannan muka ce Allah ya ce wa salawatun, muka ce nan gurin bautar waɗanda ba musulmi shi Allah ya kira salawat. Lalla duk wanzuwa waye yake da haƙƙin yi mana bayanin nan gurin me Allah yake nufi?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaga annabi Muhammad sai ya ce walladina hum ala salawatihim yuhafizu. Ka gani wayanda suke tsarewa akan sallolinsu. To gashi nan duka salawat salawat. Sannan to yanzu sai a ƙara musu cewa menene salatul wusta? Kalmar wusta tana ɗaukar tsakiya, sannan tana ɗaukar abin da ya fi. Idan ma an zo shin nan gurin da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta, shin wusta ɗin tsakiya ake nufi ko abin da ya fi? Sannan wace sallah ce za mu ɗauka ita ce salatul wusta? Wace sallah ce za mu ɗauka sallar tsakiya ko sallar da tafi wacce ce? Na Allah waye zai bayani?
Wanda kake magana, salamu alaikum.
Alaikum salam.
A wani yake magana da kai, Sheikh, ya wake magana?
Muna magana ne da Al'amin Sani MB.
A Malam Alamin MB. To bismillah, Sheikh Asadus Sunnah yana tare da mu on Cable FM, yana jinka.
To da farko yana yawa shi Malam fatan alkhairi, ina mai barka da warhaka.
Malam na godiya.
To ina amsawa, ɗan uwa.
Wato Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, abin naku akwai matuƙar ba da mamaki da har yanzu kuka kasa karɓan gaskiya ku riƙe Alƙur'ani shi a matsayin littafin ibada.
Wallahi mun riƙi Qur'ani a matsayin littafin ibada.
To amma kuma sai kuka haɗa dai da wasu a tarkace can kuma da bayan Ƙur'ani, kuna ganin kamar wannan shine mafita ko?
A kuma kun haɗa ta fuskar aiki, ta fuskar magana ne kuka ƙaryata, kamar yadda Allah ya ce wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq wallastu alaikum biwakil.
Okay, ke
Dana barin tambaye ka a ɓangaren da ya ka ji, a ɓangaren masu da'awar cewa suna bin Qur'ani zalla. Kana ɓangaren su Sale ne ko kana ɓangaren su ɗan Gungu ne?
A me ya kawo wannan tambayar to?
Abin da yasa aka kawo wannan tambayar saboda su Sale suna cewa su Masussuka da ɗan Gungu ƙarya suke, ba mabiya Ƙur'ani ba ne. Wato suna aiki da hadisai, masu neman abinci ne.
Na'am.
Ka san akwai wannan matsalar? Yanzu kenan ka ga sashi.
Kana
A'a, dan Allah malam, in tunda ka zo kana so ai magana ne ta gaskiya ko Mustapha?
Na'am.
To ka yi haƙuri a ba abin daki daki, dalla dalla, har kowa ya gane.
Wallahi dan haka na zo.
Shin to tun abin da na faɗa na ce waɗansu ɓangaren su Sale tare da suna da awabbin Ƙur'ani zalla, wa'annan ma suna da abin Ƙur'ani zalla, amma wa'annan suka ce ƙarya ne, babun Ƙur'ani zalla suke yi ba, sun haɗa da hadisai, dabara kawai suke mutane. Kuma ka san dalilin da yasa suka faɗa ka daga ciki akwai yadda da cewa 'yan nan ɓangaren sun yadda da adadin raka'o'in sallah, har ma shi wancan yake faɗa cewa duk ɗan raka'a mushriki ne. To abin da yasa na tambaye ka saboda mu san ta ina za mu fara da kai.
Wato abin da yasa na ce mi ma ya kawo wannan tambayar tun farko, kaga a matsayin ka na biyan hadisi baka tattara dukkanin hadisan kowane ɓangare kai ma kana aiki da su ba. Yanzu dole ne ka ɗauki kana ji, dole ne ka ɗauki ɓangare ɗaya daga cikin mabiya hadisan wanda kuma kuna yawa juna kallon harin kaji kai da ragowar mabiya hadisan. Akwai mabiya hadisan da kake kallo kamar yan bidiya, wanda ɗan bidiya ba cikakken musulmi ba ne ba. Akwai kuma mabiya hadisan da kake ma kallon zindiƙai ko?
Wato ina ganin malam, tambayar da ne maka ya ka ji, ai gabar da muka fara da ita, kaga ku abin da kuke ɗauka har gobe hajjibi kun kasa bambanta musun fahimtar ku akan Qur'ani da kuma musun Qur'ani.
Na'am. Dama ni na akan
Ka gane bambanci? Abin da yasa ne maka wannan tambayar, da ya ka ji, yanzu Masussuka ya je Abijan ya yi sallah. A cikin sallan nan sai da aka iƙama, uwa yana kallo.
Na'am.
A cikin sallan nan ya dinga yin kabbara Allahu akbar, ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, a ce rabbana wa lakal hamd, ya je ƙarshe kuma ya sallama. To kafin mu zo maganar raka'o'i ma da aka zo su aka fara a nan gurin, dan Allah kai yanzu ka yadda da irin wannan sallar da yayi cewa haka Qur'ani ya koyar da ita?
Wato ni abin da nake so in an karar da kai da kakula, idan muka tai akan wannan ɓangarorin, ni ma bai wuce in kalle wani malamin.
A'a, Ai maganar da ake yi, maganar da ake yi da ya kaji, ai ka yi maganar cewa ne mun haɗa wani abu, to na baka.
Adalci ka Kai adalci ka bari yi magana, na saurare ka, kai haƙuri yi.
Na bari.
Yawa, idan muka tai akan wannan gabar, bai wuce ni ma in kalli wani malamin mabiya hadisai ba in ce yayi kaza yayi kaza, ka imani da hakan. Da haka ni abin nake so mu kaucewa cewa su wani su wani sun yi kaza. Wani abu da kuke yi wanda nake ganin babu wayewa kwata-kwata a cikin shi, in dai hadisai za a yi ba za a yi aikata wannan abu.
To ai, Abin da ke faruwa, saboda ka san dai waɗancan su ne malaman da ake magana suna gaba da kai a ilimi.
Kibla FM.
Yanzu masallacin Malam Usman Dan Gungu a Kaduna suna kiran sallah irin wannan wanda muke yi.
Lokacinka.
Ba ɓata lokaci ba ne. To don me za su zo su yi abu a addini wanda ku kun san ƙarya suke, babu shi a Ƙur'ani, sannan gashi kuma a hadisi yake sun yi a aikace, sannan ku zo ku ce mun kama wani abu wanda ba littafin Allah ba, a daidai lokacin da bambancin mu da su, mu mun yadda daga annabi yake muke yi? Ko kuma yanzu kana nufin zaka iya ciro min kiran sallah Yadda suke da wannan iƙamin a Qur'ani sura 114, zaka iya?
Wato kamar yadda faɗa, kana ɓata lokacinka ni da Abin da ke so ka saura, dan Allah ka haƙuri.
A'a, zaka iya. Mafara ta wannan gabar, ai ku abin da kuke cewa, ce wanda kuke yi ce a wani la ilaha illallah Ce wanda kuke yi.
Ka haƙuri. Malam Fuad Umar.
Sheikh Asadus Sunnah, na ɗago. Na ɗago, ina zuwa, ina zuwa, Malam Alamin. Na ɗago abin da yake so ja hankalinka, Sheikh Asadus Sunna.
To bismillah.
Yana faɗi maka kaman magana ta wannan ɓangaren na kai gaskiya, ba su da hujja, shi Qur'ani zalla ne, amma da shi da su kuma suna da bashi ta wannan wurin guda gudan ba shi tare da su. Na fahimce ka, Malam Alamin.
Ni
To yayi magana shi.
Abin da nake so ya fahimta, Malam Fadu.
Eh.
Abin da nake so Asadus Sunna ya fahimta, da ya bi ni mun tai akan abin nake so mu tafi, wala Allah duk wata tambayar da yake so amsa ta nan wurin zai samu. Amma haka kawai in shigo gaba gade ce wai kana ɓangaren wane wane ko wane kake ɓangaren sa, wannan ji nake.
A ba wannan bane magana da ni na yin na haka nan ne, Malam Alamin. Abin da na faɗa gaskiya ne. Kai ma kana cikin wannan tafiya, amma ta wannan ɓangaren nan kuna da saɓani da su malam Masussuka wurin rakoyin nan, ko ba haka bane?
Ƙwarai.
To, bismillah.
Ƙwarai, muna saɓani ko ƙwarai kuwa, dan ni bana yin su.
Yawwa.
Na'am.
To kaga yanzu alhamdulillah ka fito, ma'ana yanzu yadda suka yadda da adadin raka'o'in cewa sallar asuba raka'a biyu ne, azahar huɗu, magariba huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, la'asar huɗu, isha huɗu, kai baka yadda da wannan tsarin ba.
Na'am. Na gaya maka ni bana yin su.
To shikenan, to kai baka yin su.
Eh.
To shikenan, mu tafi ta gaba, dan ba za mu tambaye ka ba mai matsayin su su da suke yi tare da kuma suna da awabin Qur'ani zalla. To mu ajiye, mu tafi ta gaba. Me kake so ka ce?
Na'am. Kamar lokacin da na kira yanzu, na ji kana zance akan wato salatul wusda ko? Sai nake ganin in dai har hadisan ko za a yi, ba za a iya gane ma wacce ce salatul wusda ba, domin an kai goro an kai mari, an yi maganganu.
Za a gane.
Kana ji? An kai goro an kai mari, an yi maganganu akan salatul wusda, har aka gagara gane cewa wacce ce ma salatul wusda. Kenan a hadisance ba za a iya gane wacce ce salatul wusda ba.
A yanzu idan na janyo maka hadisin da ya ayyana ya ce salatul wusta ita ce kaza, za ka yadda ka bar aqidar?
Yo, ai baka san wani abu ba. Shi hadisin da zaka ce a cikin hadisin an ce saurara, saurara, saurara.
A'a. Ka ce
Wuta on Kibla FM.
Hadisin da za ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Hadisin da za ka jaye wanda a cikin shi aka ce salatul wusda ya ce kaza, kafin ka ja shi kuma ka san wani hadisin da ya ambaci salatul wusda cewa wani abu ne kuma daban koma da bayan wanda za ka kawo din. Yanzu in aka yi hakan, wanne ne kuma wanda yake shine na gaskiya?
Shi ne ai na ce wani hadisi ne kai ka sani ya ce salatul wusta da sallah kaza da sallah kaza. Fahimtar malamai dangane menene salatul wusta, ɗaya ka ji. Fahimtar malamai dangane menene salatul wusta, na san maganganun su. Kuma dama ba wai hadisi ba, ka gane, da sabanin da suka yi. Ko Allah subhanahu wata'ala dama in yi magana.
Sabani, alhamdulillah.
Da kamar yadda yanzu kun yi saɓani, kai kana da abin Qur'ani zalla, baka yarda da rakawo'i ba, su sun yarda. Mustafa, an yi haka ko ba haka ba?
Madalla.
An yi haka.
To kamar haka ne.
To shikenan. To yanzu abin da nake so yanzu,
wanne ne wanda ba mai gaskiya cikin su?
Salatul wusta, idan annabi ya ayyana ya ce sallah ce kaza, su kuma malamai suka faɗi fahimtar su dangane da sallar, a ƙa'idar mu yanzu maganganun su za a ɗauka ko na annabi?
Su me yasa suka yi nasu maganganun tun daga ta annabi?
Ok, kamar ya me yasa suka yi magana ta ga ta annabi?
Eh mana, to ga annabi ya faɗi cewa salatul wusta ita ce sallar kaza, to su me yasa suka yi nasu, me yasa suka kawo fahimtocin su koma da bayan ta annabi?
Yanzu su wa'ancan yan ɓangaren naka da suka kawo rakawoyin suka ce suna bin Qur'ani zalla, Allah bai yi magana rakawoyin ba ne, shi yasa suka kawo nasu, kai baka yadda ba?
Ok, to su kana nufin da mu da su kenan duk ɗaya ne, waɗanda suka kawo su fahimta koma da bayan ta annabi, mu da su kenan duk ɗaya ne ko?
Ai fahimta ce, kuma kowa ya san malamai, saboda nassi idan Allah subhanahu, kai yanzu in na tambaye ka na ce maka menene nassi a wajen malami in sun yi magana, wallahi baka ma san me nassi ba.
Kenan in na gane ka, kana son ka nuna cewa bayan annabi ya faɗi salatul wusta ya ce kaza, malaman naku sun yi ta kawo fahimtocin su. To kaga wannan shi yasa nace tafiyar babu wayewa kwata kwata a cikin ta.
A'a, ba babu wayewa ba. Yanzu Allah madaukakin sarki da ya faɗi sala, ɗaya ina zuwa.
Jinan da kyau.
Ɗaya ina zuwa.
Idan akwai wayewa,
Yanzu Allah da ya faɗi salasata quru.
Muwafaqa ba.
Da Allah da ya faɗi wa salasata quru a cikin suratul Baqara. Me salasata quru?
A sai ka wayar da kanmu akan salatul wusta, ita na sa kana magana akai kuma akan ta nake.
Ai misali ne na baka, a salatul wusta buga misali kawai ne da ita. Da haka ji. Amma asalin topic ɗin da ake magana, Musa Fuad, Musa Fuad, asalin topic ɗin da ake magana, shin ana magana akan salatul wusta ne shine topic ɗin, ko misali na ba, ko ana magana akan adadin raka'o'in sallah ne? To tun da ka yi magana na farko dai, Mustapha, akwai hadisi ya zo salatul wusta manzon Allah ya ayyana cewa ita ce sallar la'asar. Ɗaya kenan.
To shikenan.
Na biyu,
Na'am.
in kana buƙatar in jawo hadisin da lamba da komai, sai in jawo.
Ba ni buƙatar ka ja shi saboda ni ma na san shi ai.
Kibla FM.
To yanzu mu koma asalin topic ɗin da ake magana akan adadin rako'in sallah.
Na'am.
To ba ni lokaci.
Mustapha, akan me ake magana asali?
Di ba.
Ya kamata zo kan topic nan.
Kaga wancan matsalan ya fahimci bai da amsa akan ta, Mustapha, sai kama wannan reshen na misali ne, sai bar asalin topic ɗin.
Burin kuma ka ba su hujjoji. Na'am.
Mu koma kan maganar rakawo'in sallah.
Malam Fuad Umar.
A koma kan rakoyin sallah.
A koma, a koma.
Malam Fuad Umar.
A malam malam Alamin, akan a koma kan maudu, ina jinka.
Malam Umar. Malam Fuad Umar. Malam Fuad Umar, da Allah afuwan ku dan ba lokaci kaɗan ku ji ni.
A to shikenan.
Ya mun tambaya kan rakawoyin sallan nan. Kana ji? Ya mun tambaya kan rakawoyin sallan nan, nace ni bana yin su. Amma daga kira dama abin nace tafiyar bin hadisi ba tafiya ce ta wayewa ba, abadan ba za a taba gane ibada ba in dai za a dogara da hadisai. Yanzu
Ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To ni kuma zan maka tambaya guda ɗaya yanzu.
Yi haƙuri.
Zan Mustapha, zan mai tambaya guda ɗaya yanzu. Na rantse da girman Allah, duk duniya ta shaida, in ya bada amsa a kanta, ni ma daga yau zan zama ɗan Ƙur'ani.
Kaji?
Na'am.
Kuma ina so ne in na maka tambaya kai tsaye direct ka tafi kawai ka ce min Allah ya ce, ka ban amsa. Ban buƙatar bayanin ka.
Wuta on Cable FM.
Na'am.
Ka yadda in maka tambayar?
Ai miji tambayan.
Yi tambayar mana.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Baqara, yace alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji watanni ne sanannu. Ina so ka faɗa min kawai kai tsaye da wane wata da wane wata da wane wata.
To alhamdulillah rabbil alamin. Kafin in je kan wannan amsar yanzu nan muke magana kan
A a mala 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 Abdul, a dan wa ba haka zaka zo kai muna abin ba, ba haka zaka zo kai wannan abin ba da batu wai kaza. An yi maka tambaya nan ga je ka bada amsa. Aka ka taba zuwa lokaci kai ba ka bada amsa.
Kuma tambaya da condition din cewa in ka ba da amsan, ni daga yau na haƙura na daina bin hadisan.
Haba.
Ni ma zan dawo in zama ɗan Qur'ani zalla.
Mutane na jira amsa kuma ka zo ka Ba da amsa don Allah.
Fuad Umar, to ku saurara dan Allah. In kuna mai girman Allah ku saurara. Yanzu nan muke magana akan salatul wusta, sai yace sai dai a koma kan topic na sallah ko to kuma yaushe dire ya bar sallah ya koma kuma alhaji ashura.
A'a, ai cewa kai babu, ni ina so ne in nuna wa duniya ba zai taɓa yiwuwa ba a bauta ma Allah da Qur'ani kaɗai ba tare da sunnar annabi ba. Kai kuma ka ce za a iya. To yanzu abin da nake so, Mustafa, ai baka sa condition ba. Kai dai ko yanzu ya san matsayinka cewa baka ma yadda da adadin raka'o'in sallah ba.
Wuta.
Kaga ba za mu wahala ba ta nan ko Mustafa.
Gaskiya ne.
Masu saurare sun isa su zama alƙalai dangane da abin da ka faɗa. Yanzu magana cewa ai maganan aikin hajji. Ai mun gama da wannan. Baka da amsa, in kana da amsa ka ban. Na yadda cewa wallahi kuma na yi rantsuwa da Allah. Ok, Musa, me ka fahimta yanzu?
Ga magana annabi, ga fahimtar malaman.
Abin da na fahimta shine wannan ɓangaren tambayan ka na Sheikh Musa Asadus Sunnah, malamin bi da amsan shi in baka da baya.
To tun da bai da amsa, kaga yanzu inda za ku kama iri na, ai kun yi babban kamu ko?
Ai babban kamu ba shakka.
Kuma musamman ma duniyar su za ta alfahari da kai a ce kai ne ka zama sababin kamun.
Eh, ya sai babban kifi.
Eh, ka kamo babban. Kawai abin da nake so.
Na
Allah ya ce watannin aikin hajji sanannu ne.
Na'am.
To kawai ina so ka faɗa min a Qur'ani da wane wata da wane wata da wane wata. Ni kuma da ka jawo min ayoyin, Wallahi zan iya ilani yanzu ce to jama'a ayi haƙuri. Asadu sunna da ake kira na, to wannan sunnan na shirye ta dan na gamsu daga wannan amsan da ka ba za a yi bauta ma Allah da Qur'ani kaɗai, ba a buƙatar wani abu wanda
So nake ku bani lokacin yin magana. So nake, kana ji, so nake ku bani lokacin yin magana. Duk abin da kuke faɗan nan ina ji, ku bani lokacin yin magana nake so.
Yanzu kaga kai kana da ikon a maka tambaya ka ce a baka lokaci ka yi bayani.
Saurara. Wannan abin naku babu adalci a ciki. Ta yaya za ku yi magana ba za ku bari ni in magana ba? Na zo sauraren ku ne?
A Ka zo baka amsa tambayoyi ne.
zo sauraren ku ba, na zo ni ba dan yi magana. A ban zo sauraren ku ba.
Mala Alamin, baka amsa tambayoyi.
Ban zo sauraren ku ba. Ba sauraren ku na zo ba, kuma ba zuwa ne kawai ku rinka mun tambaya na amsa. A na zo ne ni in nuna cewa tafiyar bin hadisai babu wayewa a cikin ta.
Kai da ka ce haka to yanzu Shi aka ce maka babu kai ka kawo wannan maganar nan ba kan maudu'in kenan ba.
kan salatul wusda.
Wa za ka yi ma wasan wayon kura nan? Wa za ka yi ma wayon kura nan? Menene maudu'in nan? Ba ni ne mai gabatarwa ba.
Musaba'at.
Ya musallame shi ya zo ya cire mu kan maudu'u ne. Ka ce kai da ka zo ka canja, kai za ka zo ka canja muna maudu'u.
Amsa tambayar cewa ga tambaya na bashi na ce mai ya bani amsa kawai yanzu. Tunda kun ce komai a cikin Qur'anin nan ba a buƙatar bayanin annabi. Kuma Allah ya ce mu je aikin hajji, kuma ya faɗa mana watannin aikin nan hajjin sanannu ne. To kawai ina so ka faɗa mana da wata kaza da wata kaza da wata kaza.
A ya gudu.
Sannan wata nawa ne?
Mana ya gudu, ya gudu, bai ya amsa wannan, ya gudu. Domin ni abin da ya ban mamaki ne da ka ce kamar in ya bada amsan nan daga yau ka karɓi Kuraniyun, ka kuma ka zama ka kasance cikin su. Wurin shi yana gan kamar ya kamata ya yi maka wannan aiki nan ne domin ya kare matafiyansu. Ka gane? Amma shi ya kasa. Shi ya zo shi dole fa wanda zai canji muna wato topic. Dole. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Fuad.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ahmed daga Katsina.
To Malam Ahmed, bismillah.
Shi wannan mutumin tsakani da Allah, Malam Fuad, ya kamata ka gane shi. Kullum zuwa ke bata mana program. Saboda Allah, Malam Fuad.
Na ga alama, na ga alama.
Abin da ya sanya Malam Musa ya mace magana haji, shi ya ce duk wani hadisi bata lokaci ne. Shi ne Malam Musa ya ce to bari ya mace magana cikin hadisi. Shi ya sanya ya bar maganar sallah ya koma magana haji. Amma kuma kaje yana cewa wai an ba abin nan. Wani irin abu ne haka saboda Allah? Wai har yake cewa wai shi bai zo ya saurare. To mu muna mun zo mu saurare shi ne shi? Kullum ba ta wani program yake yi.
Gaskiya ne, na lura da magana ka, gaskiya ne, za mu sa lura sosai. Ya zo ya wangana mun kamo shi, mun gode maka. Allah saka maka da
Ai ta bakin naka Musa ba ya zo gaya ne.
Ya zo gaya, ya zo kuma ya taka kaya, ya zo ya sake domin inda aka shigan nan wurin ya yi zafi kuma idanun mutane yana budewa. Shi ya zo ya canja maganan ya tura wato mutane kan wani anyan agu-agu ta wurin an gano shi an kama shi. An gano shi an kama shi. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Fuad.
Ya sunanka, daga nake kira?
Magana da Muhammad AA.
Daga ina?
Daga Libya.
To bismillah, Malam Muhammad.
Yawwa, da farko yana yi wa malam barka da zuwa, barka da dare, barka da wannan lokaci.
Yana godiya.
Ina amsawa dan uwa.
Yawwa, ni malam da ka ban malam yayi bayani, ai duk bayanin shi ba zai wuce inda kake buƙata ba. In ma ya ce salatul wusda din zai ta maka a nan, zai ta zauna maka har a gama topic ba nan watannan watanni ba.
Ai wallahi bari in faɗa maka, kaga wannan tambayar Musaba'at, duk duniyar ƴan Kala Kato, billahi lazi malamansa daga alifun zuwa ya'u, idan akwai wanda zai iya amsa ta da Qur'ani, shege ne. Kuma ni na yi alkawari, Allah dai ya faɗa mana a Qur'ani kawai ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Tunda ashhur ya ce, bai ce ma wata ɗaya ba ko biyu ko uku. Kamar yadda yana da iko duka watannin ya faɗe su, ya ce musu ashhur. Inna iddata shuhuri inda Allah, kaga nan ya faɗi tamyizi, ya ce 12 shahran, wata 12 ne. To nan ya ce ashhur, wata nawa ne? Duk malamin ƴan Kala Kato ko waɗanda suke da awakun Qur'ani zalla, duk wanda ke da amsa amma bai sani, in ya zo ba mu buƙatar kowane bayani, kawai zai ce mana watannin nan guda kaza ne, ga ayar da ta ce guda kaza ne.
Shine kawai.
Da wata kaza Sai ya ja ayar da wata kaza, ya ja ayar da wata kaza, ya ja ayar. Ni kuma wallahi duk wanda ya zo yayi wannan, ina shaida mai cewa ni ma zan zo zan zama ni ma zan watsar da hadisan, zan shiga cikin su.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam. Sunana Ibrahim da ina kiran ka daga Kaduna, Najeriya.
To, Malam Ibrahim daga Kaduna, bismillah, Kibla FM.
Ai wannan ya zo gane, Mustapha.
Ya zo gaya, gaskiya ne.
Ga ya zo gaskiya. Kuma shi wannan mai biki yanzu bai gama bikin bane, muna jira fa ƙarfe kusan 10 da wani abu time ɗin Najeriya, yanzu ba tashi biki bane.
Eh, bikin manya kenan. Bikin manya. Ya salam. Ya kamata
Ya kamata a ce an gama bikin na zuwa ba an samu Mustapha.
Eh, yaran da yayin ni dole su je su kamo shi wurin su daga shi baro bikin da ana buƙatar amsa. Dole ne.
Gaskiya ne.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wato gaskiya shi ɗaya ne. Ga wani kira kuma nan. Ba ni abin da na ki ne mutum wai ka zo da wani mentality na wani kauye kauye za ka zo a yi adalci a zauna kaka sake mun maudu kaji. Bari mu je kan phone lines na kuma wani zuwa ya kama wannan games da kuke buga wurin da yana aiki nan. Nan Kibla FM ne fa, ba zuwa gaya. Nan Kibla FM ne nan, ba zuwa gaya. Wa alaikum salam, ya sunanka?
Malam Fadu Umar Alamin Sani MB ne ya saki dawa.
To, mun sake baka dama, me ya kawo ka?
Ga alama yau dai malamin naka shine ya zo gaya.
Mana Sadu suna kake cewa ya zo gaya, kuma duniya kowa ya ce da tambaye ya maka ka kasa fawo.
A'a, wato a wace ce tambayar tashi?
To, Sheikh Asadus Sunnah mai
Cewa ne watanni Allah da ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Wannan ayar a ina take a Qur'ani?
Na'am.
A ina take?
A cikin Alqur'ani.
A wace sura?
A cikin Suratul Baqara.
A cikin Suratul Baqara. To, da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne, wata nawa ne? Ina buƙatar ayar Qur'ani.
Na'am.
Da wane wata da wane wata ne da wane wata? Ina buƙatar ka faɗa mun sunayensu.
Yawa, to masha Allah, to kamar lokaci. Shi Allah da ya ce, da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun, watannin aikin hajji ko kuma aikin hajji watanni ne sanannu. To ba cewa sunayensa sanannu bane, amma dai watanni ne sanannunsu. To ya ake yi a gane su a cikin Alkur'ani, littafin Allah? Sai mu leƙa cikin sura ta 9, Suratul Tauba. Idan muka faro karatun tun daga farkon suran da Allah ya ce bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtu minal mushrikin. Sai ya ci gaba da cewa fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Kaya karatun ya fara hitowa, ashe watannin guda huɗu ne. Fasihu fil ardi, ku tafiya ban ƙasa, arba'ata ashhurin, watanni guda huɗu. Amma wa alamu annakum ghairu mujizillah, ku sani ku din ba masu gagaran Allah bane, wa anna Allah mukzil kafirin, Allah mai wulaƙanta kafirai ne. Sai ya ci gaba da cewa wa azanun minallahi wa rasulihi, kuma shela daga Allah da dan aikin Allah, ilan nasu, zuwa ga mutane, yawmal hajjil akbar, ranar aikin hajji mafi girma, ranar ne shelar za ta fara. Sai ke cewa anna Allah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, Allah da dan aikinsa sun barranta da mushrikai. Sai ce fa in tubtum fa huwa khairul lakum, idan kun tuba ko to shine mafi alkhairi gare ku. Allah yake cewa wa in tawallaytum fa alamu annakum ghairu mu'jizillah, in kuma kun wato wa in tawallaytum, idan ku juya, to fa alamu, ku sani, annakum ghairu mu'jizillah, ku din ba masu buwayan Allah bane ba. Wa bashiral ladzina kafaru bi azabin alim, kuma kai wa kafirai bishara da azaba mai raɗi. To je kyau da ya ci gaba cewa illal ladzina ahadu minal mushrikin, a ci gaban karatun aya ta 5 sai ya ce fa'izan salakal ashahurul hurumu, idan wayannan watannin na haramci, wayanda aka yi wani haramci, saboda akwai
Ba haramci bane, bari ka ji, bari in gyara ma. Ba haramci bane, yana cikin ɗaya ka ji. Ɗaya ka ji, a'a wallahi ba za ka yi fassara ba daidai ba. Fa idan salakal ashhurul hurum, to karasa.
Ka bari in kare, ka bari in kare, kakka zan mara adalci mana. Aba fa izan salaka, in duk abu ne idan ba daidai bane, in na kare sai ka gyara. Fa izan salakal ashhurul hurum, idan wayannan watannin wayanda aka yi musu wani haramci ne, ba alfarma ba, wani haramci ne aka yi a cikin aya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wayannan hanin da aka yi, Shine yasa watannin suka ɗauki ashhurun hurum, ba alfarma ba. Ku kuke fasara alfarma, ba daidai ba ne ba. To wayannan watannin ashhurul hurum idan sun wuce, sai Allah ya ce faqatul mushrikina haisu wajadtumuhum, ko kashe mushrikai inda kuka same su, ka gane? To wayannan watannin wayanda suka fara daga yawmal hajji akbar, wayannan watannin a jere su ne ashhurul hurum, kuma su ne alhajji ashhurul ma'lumatun, su ne watannin aikin hajji. Ka ga amsa tambayar ka, saura kawai ka riƙe alqur'ani shi kadai. Na'am.
Ina.
Kibla FM.
Abin ka san abin da na ce? Wane wata za a tafi aikin hajji? A cewa ne da wane wata da wane wata da wane wata ne?
Na kuma ce maka da Allah ya ce wa azanu minallahi wa rasulihi ila nas, sai ce
A'a, ai ba wa azanun minallahi ba. Lala, bari tambaye ka dan uwa. A'a.
To saurara ne ka ji.
Yanzu bari in tambaye ka, wane wata ake yin azumi?
Ah, watan Ramadana mana.
Ina ka samu akwai aya ko babu?
Akwai aya, Allah ce shahar Ramadana.
Yanzu da wannan tambayar na maka na ce wane wata ake azumi, ba za ka ce min shahru Ramadana ba? Haka ne?
Na'am, ƙwarai.
Ai yanzu abin da nake buƙata kawai ka faɗa min da aya wane wata za a je aikin haji.
Diba, ita ranar aikin hajji mafi girma wan saurara, saurara, ai wannan Allah ka saurara, ka saurara.
Lala, Wane wata muke ciki yanzu?
Saurara.
A'a, ina zuwa. Yanzu wane wata muke ciki yanzu?
Tambaya ta fa kai, ka zama mai adalci ka saurare ni. Ka zama mai adalci ka saurare ni. Ranar aikin hajji mafi girma da Allah ya ce wa azanu minallahi wa rasulihi irin nasi yawmal hajji akbar, ai wannan ranar aikin hajji mafi girma akwai wata da take ciki, ba wata rana ce wadda ba cikin kowane wata ba.
A'a, ai ka faɗi rana kuma ka ce watanni kai da kanka. Ka ce watanni 4.
Ka saurare ni mana.
Mustapha ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
Malam, ka zama mai Ka yi adalci.
Ya faɗa. Ko bari in faɗa maka abin da kai baka gane ba da watanni guda hudun da ake magana. Idan ka tafi gaba cikin ayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi, ƙididdigar watannin Allah, kuma sai ce a cikin littafin Allah. To littafin na Allah ba mu sani ba wanne daga ciki, domin Allah yana da littattafai da yawa.
To tsayan ba da amsa.
A'a, ba magana ba ce ta in saurare ka. Mustapha, abin da fa na tambaye shi, ban ce mai wata kaza ba kawai. Yanzu ya yadda cewa ana azumi cikin watan Ramadan ko? Ko bai yadda ba?
A ya yadda, ya yadda.
Kuma da na ce mai ya kawo aya, ba ya kawo aya shahru Ramadan allazi unzila fil Qur'an ba, sai ya ce watan Ramadan.
Na'am.
Da ni da shi muna da saɓani a nan saboda Qur'ani abin da nake so kawai ka bani yanzu. Wallahi ban samu ba. Abin da nake so ka ban amsa yanzu, kawai ka ce min da wata kaza da wata kaza da wata kaza, shikenan. Kuma ayar Qur'ani nake so, da ka gama wannan shikenan an je ƙarshe.
Wuta.
To ka bani lokaci. Ka bani lokaci.
To shikenan an baka.
Shi Qur'ani, saurara da kyau. Saurara, idan ka jahilci abin da ake kira bin Qur'ani. Qur'ani ba yana nan ne akan duk wani abin da mutum ke so sai ya zano Hausa shi ce a kawo mai kaza ba, a'a, shi Allah
Ba Hausa ba ne. Ai wallahi wallahi Musabu'at, Allah ba zai ce mana abu sananne ba ne. To ina sauraron ka.
Adalci, ka saurare ni mana, ka bani lokaci. Ba ka bani lokaci ba. Wannan wani irin abu ne haka? Ka bani lokaci mana. Shi Allah, ka saurara da kyau, dan Allah ka saurara. Wato ba wai Qur'ani yana nan ba ne. Ai Allah ya ce da gaskiya za zan tana bin son zuciyar mutane da komai ma ya ɓaci. Idan Allah yana so ya isar da sako zuwa ga mutane, shi yake isar da shi yadda yake so, kuma kai biyayya za kai ga wannan saƙon na Allah, ba kai ke zano wani jadawali na Hausa ka ce dole sai an kama ka ta ce haka nan ba. Kana ji da Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashar shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard. Fi kitabillahi nan wurin ba wai a'a kai kawai ka samu sunayen watannin cikin littafin Allah ba ne. Ai ka ce yawma khalaqa samawati wal ard, to ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Wannan lokacin kuma ka san Qur'ani, ashe kitabillahi a wurin tsarin Allah ake nufi. Ka fahimta?
Yanzu kai kana to shi ba Allah ya ce fi kitabillahi ba?
To ina zuwa.
Eh?
To kitabillahi a wurin me yake nufi? Littafin Allah yake
Me karasa ayan sai ya ce min ha arba'atun hurum.
Kibla FM.
Me sai ya ce min ha arba'atun? A kai nan tambaya ai.
Yau. Na'am. To cikin su
sai ya ce min ha arba'atun hurum. A cikin watanni guda 14 masu alfarma, a cikin watannin nan guda 12 da Allah ya faɗa ya ce fi kitabillahi.
Sai ce akwai guda huɗu masu alfarma, wanda shine abin da kai ka faɗa can gurin ka fassara shi da haram.
Ba daidai bace, kai saurara, wannan fasarar ba daidai bace cewa masu alfarma ba haka suke ba. Ya wani wata ne bai da alfarma? Ba wai masu alfarma suke ake nufi ba. Abin da ake nufi min ha arba'atun hurum, cikin su akwai guda huɗu wanda aka yi wani haramci. Wannan abubuwan da aka hana dangane da aikin hajji su ne wannan haramcin ne sa ake kiran wannan watannin ashhurun hurum. Ina fata ka fahimta, ba masu alfarma ba. Wani wata ne bai da alfarma? Don haka wannan watannin daga watan aikin hajji mafi girma, to haka ne.
A'a, to ai yanzu ni abin da kawai nake so, sunan watannin nake so ka faɗa min, kuma ban buƙatar bayanin ka yanzu. Kaga kai yanzu bayani kake yi, kuma kun ce annabi bai da ikon ya bayani. A in dai baka da sunayen, to baka da amsa.
Ya oke, suna suke nema. To ayin dai suna suke nema, sai ka koma ayar da kai tambaya ta ka gyara mata fuska, saboda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun, aikin hajji watanni ne sananni, ba cewa sunan su sananne ne ba. Ai shi ba sunan ya ce sananne ba.
Dala, bari in tambaye ka. Bari in tambaye ka, alhajju ashhurun ma'lumat, iya wannan gaban zaka iya li'irabin ta ana hawance?
Ba irabin ya kawo ba, amma sunayen su ya ce Ko watannin.
ma'lumat. Dan Allah, ma'lumat da nake so in tambaye ka a nan gurin, ismul fa'il ne ko ismul maf'ul ne?
Duk ba ne kama ba, sunayen su ne sanannu ko
Baka sani ba ne malam, baka sani ba.
To shikenan, ai kai ma ba komai ka sani ba. Watannin
In ko ka da babban mushkilar ku, hatta kayan aikin da za a iya fahimtar littafin Allah da shi ba ku da shi.
Kibla FM.
Shi yasa saboda ba ku da ka'ida ta karatu, in kuka zo sai a yi ta jayayya da ku. Yanzu kaga abin da yasa ba zan tsaya in ta jayayya da ku ba. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ba ya ce wa annabi Musa ba qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, sai ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, sai ya ce fa walli wajhaka shatr al masjid al haram. Dala nan gurin da ya ce fa walli wajhaka shatr al masjid al haram, za mu juyar da fuskar ka wajen ɗakin Allah. Kana nufin abin ɗakin Allah kuma da yake haram, wanda aka haramta abubuwa, shi ake nufi?
Baka fasara daidai ba. Ba za mu juyar da fuskar ka ba ne, fa walli waje haka aka ce, ba za mu juyar da fuskar ka ba.
Cewa ka juyar da fuskar ka dinna fi'lu amrin ne, fa walli wajhaka shatr al masjid al haram.
To kace za mu juyar da fuskar ka, me amfanin sanin?
Shi ne nace umarni aka ba annabi, yana kallon wata alƙibla ya koma wata alƙibla ba shi ke da muhimmanci ba. Wata haka shatr al masjid al haram, kalman haram a nan gurin abinda ake magana, shin haram take nufi na hana abu, ko tana nufin haram da ma'anan abu mai alfarma?
yanzu gashi A'a, ba alfarma take nufi ba. In ka ji an ce masjidil haram, wani masjidil haram abin da take nufi, kana ji, wani masallaci ne wanda aka yi hanin wani abu a wurin. Ina fata ka fahimta.
To saboda haka yanzu masallacin manzon Allah da masallacin Makka ba masallaci ba ne masu alfarma da ma'anan masallatai masu daraja ko?
Ka saurara, ba wani masallaci ma wanda bai daraja ai, sai dai wanda fi wani daraja. Amma dai ka fasara larabci yadda yake, kada ka zo sai ka kare rabi kuma ka zo ka
Malam, kai da ko li'irabin alhajju ashhurun ma'lumat baka sani ba, kai zaka ce ban fassara larabci ne. Dawo kan mu tafi kan amsan mu. Alhajju ashhurun ma'lumat. In wallahi Mustafa'ar, wannan amsar da ya bayar, ai mu yanzu musulmi Mustafa'ar mun san watannin da muke zuwa aikin hajji da sunansu. In ce wanda na yi sunayen nake buƙata ka faɗa min. Yadda na tambaye ka na ce wani wata za a yi azumi, ka ce Ramadan, saboda ka san duk watannin Allah da ya ce guda 12 ne, ba wanda Qur'ani ya ambata sai Ramadan. Shi yasa da kana da aya kai sauri ka tafi ka bayar can. To yadda ka bayar da aya can, in sunayen sanin shi bai da muhimmanci, ai da bai kamata Allah ya ambaci Ramadan ba a cikin sunayen.
To da Allah haƙuri in tambaye ka, ya haƙuri in tambaye ka.
A'a, ba tambaya zaka mun ba, amsa zaka bani akan tambaya ta.
Sai ka bari na tambaye. To me yasa kake
In wallahi ba zan bari ka tambaye ni ba sai ka ban amsa. Yanzu ina buƙatar sunayen ne kawai, in akwai ka babu, in babu ka sauka.
Allah bai ambaci sunayensu ba, bai ambaci sunayensu ba.
Yawa, ka yadda Allah bai ambaci sunayensu ba?
Saurara, saurara da Allah tambaye ka, mutumin da ya zo aikin haji amma har yayi aikin haji ya kare yadda ya kamata, amma bai san sunan watan ba, aikin hajjin shi lafiyayye ne ko bai karɓo saboda bai san sunan wata ba?
Tun da ba a san sunayensu ba yanzu, a yanzu tunda Allah ya ce sanannu ne, ina iya tafiya aikin hajji yanzu ko ban iyawa? Idan na je ne aikin hajji yanzu ya ko bai ba? A'a.
Sai ka ba da amsa.
Idan mutum ya aikin hajji bai san sunan watan ba, amma aikin hajji duk abin da ake buƙata yayi.
Ai bai ma yiwuwa mutum musulmi ya je aikin hajji ka ce wai bai san watan da ya je aikin hajji ba, bai yiwuwa. Domin idan ba abu ba ne da yake muhimmanci, bai ma yiwuwa a ibadar da zaka je. Yanzu Mustafa, zai yiwu mutum ya zo ya shiga sallah bai san sallar da yake yi ba?
A ya kamata ya san sallan da yake yi.
Mata, ɓangaren mata, mata nawa suka yi aikin hajji ba san ma sunan wata aikin hajji ba? Nawa aka yi? Wallahi akwai.
Billahi allazi bai yiwa.
Da sun sha zuwa.
A'a, Wannan wallahi bai yiwa.
wallahi ƙarya kake. An shayi.
Wallahi tallahi bai yiwa. Ka ce wai yanzu dai ka yadda baka da amsa. Mustafa Ya yadda bai da amsa, tunda baka da amsa shikenan, je ka, Allah ya ba da sa'a.
To ka ba da amsar.
Ba za ka yi mana wayo da fa idan salakal ashhurul hurum ba. Eh.
To baka ba da amsa ba. Mutumin da aikin hajji bai san sunan watan ba, aikin hajji
Ya shine na ce maka zan iya zuwa aikin hajji yanzu.
A'a, ka ba da amsar mana kafin kai tambaya. Wani aikin hajji misali.
Shi ne Kenan ka ga Mustafa, sanin sunayen yana da muhimmancin ta yadda in ka ce bai da muhimmanci.
Wani amsa? Kai ci ko mene kana batun adalci, kai baka adalci, kana ta use kalmar na cheap. Kai kalmar adalci ma baka yi shi da ya kamata. Ana maka tambaya baka ba da amsa ko kana batu
kana a matsayin ka na mai shiga tsakani.
Amsa za ka bayar, sunayen watannin kawai za ka Faɗa mana.
bayar. Kai kana ta yi kalma, kana mai kamar wannan kalma yana girgiza wani ne. Ba da amsan nan.
Ni na san wallahi ana samun mata wanda su yi aikin hajji ba san sunan watan ba. In sun yi aikin lafiya lau yayi, amma ba san sunan watan ba.
Ana samun
Me tangarda aikin hajjin su? Ya ba da amsa mana.
Ana samu wanda ya je ya gina ibada ba akan ilimi ba, akan jahilci. Da labarin tambaye ka, mai hukuncin sa? Kai yanzu abin da kake so ka nuna wa mutane da baka da amsa.
Eh, ba kai ba da amsa ba. Ai ga tambaya guda
A'a, shine na ce maka idan hukuncin wanda ya gina ibada akan jahilci, ya shigo sallah yana musulmi ya yi sallah kuma bai san ma wata sallah yake yi ba, ina hukuncinta?
To shi sanin sunan watan ibada ne?
Ok, in ba ibada ba ne kuma Allah ya ce watannu ne sanannu?
To ka faɗi ibada ne sanin sunan wata, faɗi mu jiya mana.
Ok, to shikenan, yanzu Allah ma yana faɗar abin da ba ma ibada ba ne a Qur'ani kuma ya alakanta shi da wata ibada babba cikin musulunci.
Ibada ne?
Ok, yanzu saboda baka da amsa ba ibada ba ne.
A'a, salamu alaikum, salamu alaikum. Malam Alamin. Malam, in ba san watannin nan ba, ya za a aikata aikin haji da aikin wato Ramadan? Ya kamata akwai lissafin in an kai adadin lokacin ga watan kaza nan. Bai yiwa ka ce kowane wata ɗaya ne.
Kaga Yanzu shi a gurinsa hatta abin da ma bai da muhimmanci a Qur'ani Allah ya faɗa.
dole a yi mana.
Saboda mun yadda Allah ya ambaci sunan watan Ramadana a Qur'ani, ya ce shaharu Ramadana.
Muna jin ka, Malam Elamin. Na'am.
Dan Allah yayi adalci, shin sanin sunayen watanni ibada ne ko ba ibada ba ne? Shi faɗi mu jiya mana.
A'a, tunda ai Allah ya ambaci Ramadan, kaga ba ibada ba ne.
A ka faɗi.
Kuma tunda Allah ya ambaci Ramadan, kai a gurin ka yanzu Allah ya ambaci hatta abin da bai da ma muhimmanci a Qur'ani.
Wallahi.
A'a, shine nace a gurin ka kai yanzu tunda sanin wata bai da muhimmanci, to hatta abin da bai da muhimmanci ma a Qur'ani Allah ya ambace shi, shine watan Ramadana.
Ba zancen muhimmanci ake ba, akwai abin da
Akai maka faɗa Mustafa ba cewa ya sanin wata bai da muhimmanci ba.
Haka ya faɗi.
To yanzu ga amsa tambayar da na yi maka.
Aka ce ibada.
Ibada, okay.
Ba muhimmanci aka ce.
Bai da alaka da ibada. Ina so da Allah, aya shaharu Ramadana. Me dalilin da yasa Allah ya ambaci watan? Da ya ambaci watan, ya alakanta watan da wata ibada ko bai alakanta shi ba?
Wallahi duk kauciya kake yi, tambaya fa ga ta nan kai tsaye.
A okay.
Ibada ne ko ba ibada ba ne? Baka amsa ta mana.
Shi ne nace idan ba ibada ba ne, kaga ba amfani Allah ya ambaci watan Ramadana a Qur'ani, kenan bai da amfani kwata kwata.
Amsa ba sanin su.
Ah, okay.
Watanni ibada
Shi ne nace inda na gane ibada ne, da Allah ya ambaci sunan ɗaya a Qur'ani ya bar guda 12, guda 11 annabi ya bayani a kansu. In ko ka ce bai da muhimmanci.
Ka ce kawai ibada ne. Ka ce ibada ne.
Kwarai
sanin sunayen watanni ibada ne.
Sanin in ko yanzu ka taba ganin misalin da ka bayar, musulmin da Ramadana zai zo yana azumin watan Ramadana amma bai san wani wata yake azumi ba?
Na'am.
Ka taba gani?
Ba bai san wani wata yake, bai san sunan ba dai, bai san sunan ba.
Eh, sunan watan nace, ka taba ganin, Mustafa An? Dan Allah, ka taba ganin musulmi a duniya yana azumi Ramadana ya zo bai san sunan watan ba?
Dole ya sani.
To in Fu'ad bai sani ba, shikenan kuma duk duniya ba sani ba. Duk abin da yanzu Fu'ad shine ma'auni, in bai sani shikenan
A'a, ina misali yake yi da ba ya ce hujja bane.
A to Yo, misali, to idan baka sa ba, in baka sa ba shikenan kuma duk duniya ba
Malam Alamin.
Yanzu dai a gurin ka kai yanzu Allah yana faɗar hatta abin da bai da muhimmanci ba.
Wa ya ce maka haka?
A kai fa kace sanin
ibada ne ko ba ibada bane?
Kenan yanzu da Allah ya ambaci watan Ramadana a Qur'ani.
Ai na ji kana ta magana.
Da Allah ya ambaci watan Ramadana a Qur'ani.
Saurara.
Da me ya alakanta shi?
Sanin sunayen mata, saurara. Na ji kana magana sanin sunayen mata annabi, sanin sunayen menene, duka wayannan sanin sunayen ibada ne ko ba ibada bane? Ka amsa mana. Duniya na jin kai.
Ya shine ai kaga kana iya sanin sunan mamanka ta gida.
Tambayoyi guda da saurara, tambayoyi
A'a, kar ka sauke mu Mustapha, tun da dai bai amsa tambaya ta ba, ya yadda babu. Yanzu mu koma ana jayayya ibada ne ko ba ibada bane, ya haƙuri ya sauka wani yanzu.
Ba ka da amsa.
Ba ka da amsa. A kai ne dai ba ka da amsa, ai mutane su ne alƙalai. Ya yadda wa'annan sunayen babu su.
Tambayoyi biyu.
A na yadda, kuma ina ba ku shawara kamar yadda kaji wancan dan uwa ya faɗa, ya ce a je ai karatu.
Kana ji?
A je ai karatu, dan uwa.
Malam Aminu. Malam Elamin. Malam Elamin.
Eh, ƙwarai. Tunda na kasa fito da sunayen watannin aikin hajji a Qur'ani ba.
Malam Aminu.
Na baka amsa.
Eh. A ai na kasa, ai tunda ko na kasa, ai na zo gaya. Tunda na ce ba mu buƙatar.
Kana ji?
Shi ne na ce ba komai, tunda dai na kasa amsa sunan watannin, na yadda cewa babu a Qur'ani.
Malam Aminu, ya kwanta maka da hankalinka. In kwanta maka da hankalinka. Malam Aminu, wayo ka zo gaya. Malam Aminu, wayo ka zo gaya. Mun gode da kira, Malam Aminu. Allah saka da alheri, Malam Aminu. Wa wuta on Cable FM, ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Fuad, barka da warhaka.
Barka kadiya, sunanka daga nake kira?
Sunana Muhammad Baba daga Gombe State ke cikin Najeriya.
To bismillah, Malam Muhammad Baba.
Ina muku fatan alkhairi da kai da Asadus Sunnah.
Muna godiya.
Masu saurari.
Muna maka fata alkhairi.
Wato ni abun da yake kulle min kai game da mutanen nan shine ka ce ba za ka karɓi magana da ta zo daga wani ba, hasali ma ka kira shi ƙato. Magana ta hadisi nake kenan. To Ƙur'ani kuma gashi nan shi ka kama kamar yadda ka faɗa, shi ka haddace, shi kake ɗaukan hukunci a ciki, addinin kama duka yana ciki. A to Ƙur'ani, wa ya baka Ƙur'ani? Tunda dai ba kai Ubangiji Ƙur'ani ba, kuma baka na aka saukar wa manzon Allah, to ina ka samu Ƙur'ani? To ni ina so duk wani tattaunawa da zan yi da irin wannan, na fi so sai mun gama da wannan wurin, ina ka samu Ƙur'ani?
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan ka dan wa?
Malam Fuad Abdulaziz ne daga Abidjan dai.
To Malam Abdulaziz, bismillah.
Yawa, magana akan Alhajju ashhurul ma'lumat ga wannan yake tambayar Malam Musa. Idan ban san wannan watanni ba, ta yaya za ni in ba da haji a lokacin da Allah yake so? Kenan kaga ibada.
Ai shi yasa dan uwa Ka ji na mai tambaya na ce yanzu
wajibu illa bihi wa huwa wajibun.
Fa huwa wajibun.
Da wasilar da baka iya sadar da wajibin da Allah ya dora maka sai ka bi ta wannan wasila. Kenan ya zama wajibi ka san wannan wasila. Dole ne kuma kai tanadinta. Da haka idan ban san wannan alhajju ashhurul ma'lumat ba, ta yaya za ni in ba da haji a lokacin da Allah ke so a bada? Kenan ya halitta a wannan wata in je yi aikin haji?
Ai ita ce tambayar da na mai, in ka lura bai da amsa a kanta. Idan sanannu ne haka kawai a rubibi, manzon Allah bai ayyana wata kaza da wata kaza ba. Shin Mustafa, yanzu ina iya tashi ko in naɗa kana in ce na tafi aikin haji?
Ba kun je nisa ma ba wurin watan ba, ko da ranar juma'a ma ne, kwanaki ranar juma'a ne ya kamata yau ka san Asabar, Lad, juma, ka san wannan ranakun nan.
Sannan ka zo ka land kan ranar
Sannan Malam Musa, tambayar da ya yi muku ta farko akan cewa wai me yasa maluma suka zo da bayanin sabanin fassara salatul wusta sabanin abin da yake cikin hadisi. Sabani a wurin mu zai tambaya mu a wurin mu mun san dalili, amma shi da yake yana fahimta Alqur'ani sabanin waɗanda Allah ya dora ma haƙƙin bayanin Alqur'ani, kaga shi ba zai yi sani ba. Sabanin dalilin saɓani nassin hadisi, lokacin da hadisi wani malami hadisin ya isa mishi, wani kuma hadisin bai isa mishi ba, ko kuma wani ma
Inda ka gane Musa ba yanzu matsalar ta fi ƙarfin malaman, shi yasa sai su turo irin waɗannan kawai su ɓata mutane lokaci.
Ka san wato shi Malam Alamin ya zo ya sa takalmin bawon ayaba tsamsi ya ta yi, ka gani, yasa yanzu dai ya kamata ya gyara sayon shi ya sake kira. Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Mr. Fuad.
Na'am.
Mu'azu ne Katsina.
Da Katsina, to Malam Mu'azu, bismillah.
Ina gaida Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Ina amsa gaisuwa.
Ina amsawa, dan uwa.
Yawa, to wannan malamin da ya zo gaya. Ya zo gaya.
Na'am.
Kuma mu ya ba mu kunya wallahi. Saboda dolin dole mutum ya ce ya yi karatu, bai da wani uzuri kawai. A wannan zamanin ba ka da uzuri, kawai ka take karatu shi ne.
Yanzu Mustapha,
Fuadu, Malam Musa.
Wannan kalmar da ya zo ya fassara ta yanzu, Mustapha, wannan kalmar da ya zo ya fassara ta cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce fa idan salakal ashhurul hurum, ana nufin fa idan watanni masu alfarma masu girma a wajen Allah da daraja. A tsarin watanni guda 12 ba muna da watan da ake ce masa Almuharram ba? To, Almuharram ɗin nan ana faɗa ne da ma'anan kenan zai zamanto in an ce watan Almuharram shine kaɗai aka haramta abubuwa a ciki, duk ragowar watannin ba haramta ba?
A'a.
So ayar da ya ja, kaga farko tukunna shi yasa Masjidil Haram da ake faɗa masallaci mai alfarma ake faɗa ba, abin da yake da wata kima da daraja ta musamman. Da haka nan gurin waɗannan watannin guda huɗu suna da wani daraja da kima na daban. Allah ya ce fa idan salakal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka wuce, wanda a baya ayar da ya kawo fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, wata huɗu, sai ce fa idan salakal ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka wuce. Da ya zo nan gurin a aya ta 35 a cikin Suratul Tauba ɗin nan, sai yake ce wato minha arba'atun hurum. Ɗaya daga ciki yanzu Mustafa, in za ka sake mai wani ƙalubalen, ka ce Allah ya ce a cikin watannin nan guda 12 akwai huɗu masu alfarma, ya faɗa maka dan Allah da wani wata da wani wata da wani wata ne. Shi ma ka ce in ya ba zai iya faɗa ba. To kuma Mustafa, a ta yaya Allah zai
Na'am, shi adadin da kake tambayan na watanni dole ne, domin yanzu an ce ka biya zakka ya kama kuɗin ka bayan kowane shekara. In ba ka sa adadin nan ba, ya za ka gane ma kaman shekaran ya kai adadi? Wani wata ne ka fara kidayawa, wani wata ne ka
saya? Kaji yanzu Allah fa ya faɗa mana sunan wani wata a Qur'ani, sannan ya zo ya ce wai sanin sunan watannin wai bai da ma muhimmanci.
Ya zo gaya.
Ya zo gaya, Kuma ba zuwa gaya.
Ya zo gaya. So wannan kalubalen yana nan. Kuma abin da na tambaye shi na ce masa yi irabi ya kasa, wallahi ba zai iya ba. To bari in taimaka mai in bashi karatu ya sani.
Kyauta kuma zaka bashi.
Kalmar alhajju mubtada'un ne marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu ad-dahiratu ala akhirih. Sannan idan kaga dama yana iya zama wa mubtada'un ne wa dhalika ala hasbi mudafin ilayhi, shine ai ashhurul hajji ashhurun ma'lumat.
Watannin aikin hajji watannu ne sanannu. Da haka sai ya zamanto ashurun khabarun ne mubtada'un marfu'un alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih wa huwa man'ut ma'lumatun ne na adnina ainihin wato ashuru. To wannan in ka tambaye ka ce maka wannan li'irabin iya gaban nan kawai haka, wallahi bai iya ba. Sannan ma'lumatun sanannu ne, ismu maf'ul ne na alima, wanda yake masani sai a ce alimun sananne. Abin da yake mai sani wanda yake an san shi sai a ce ma'alumun, wanda aka sanan ma'alumatun sanannu ne, ma'alumat waɗanda suke ainihin wato ba wannan na faɗa na ce ba wannan ba ismu maf'ul ba ne, sai aka ce ainihin wato ma'alumat sanannu ne. To yanzu tunda an faɗa haka, Allah dan Allah musamman kana ganin hankali zai ɗauka Allah ya ce mana abu sananne ne?
No.
Sannan kuma ba a san abun ba, kuma ya zama daga cikin waɗanda ba su san abun ba har da annabi.
Unbelievable.
Eh?
Hankali bai ɗauka.
Kana ganin zai
Hankali bai ɗauka wannan magana.
Hankali ba zai ɗauka ba. Allah ya ce abu sananne ne, sanannu ne.
Amfani.
Kuma ka ce bai da amfani, kuma ka ce daga cikin waɗanda ba su san waɗannan watannin ba har da annabi. In annabi ya sani, ya taɓa faɗa mana da wani wata da wani wata ne? Kaga mu yanzu in ka ce mu baka amsa da sunnar annabi, sai mu ce maka watannin nan Zulhijja ne, Shawwal da Zulhijja da Zulqa'ada. Wa alaikum salam. Kaga watanni guda uku a jere. Wannan dalilin samun. Wa alaikum salam.
Malam Musa Yusuf Asar Suna, ina miƙo gaisuwa.
To ina amsawa dan uwa. Wallahi alhamdulillah.
Ibrahim Musa ne daga garin Kabo, ɗaya daga cikin malaman, ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Sani Alƙasim Kabo.
Bismillah.
To dan uwa, muna jinka, muna maka fatan alheri.
Amma malam, ni abin da yake ɗan ƙara kulle muka kan al'amarin mutanen nan. Kamar yadda yake cewa karanta watan sanin watannin ibada ne. Shin malam, a tambayan mun su, shin karanta Alƙur'ani ibada ne ko ba ibada ba ne? Abu na farko kenan, tunda har Allah ya saka watan Ramadana a cikin Alƙur'ani, ya zama ya nuna cewa karanta shi ibada ne. A tambaye sa, idan har in karanta Alƙur'ani ya yadda ibada ne, to shakka babu karanta sunan watan Ramadana a cikin Alƙur'ani ibada ne. Don haka idan Allah ya saka ragowar a cikin, ya zama ibada. Ya zama ibada tunda har sai in suka watan.
Wani ya buge ka, mun gode maka. Ga wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Mustafa, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunan ka, daga nake kira?
Husaini ne daga Algeria.
To Malam Husaini, ka zo da zun nan, ka zo ka taka kaya, ka sake zuwa ko?
To. Na taka kaya ko.
Ka taka kaya kuma ka zo gaya, amma yanzu na fata ba gaya ka zo ba.
A'a, nace Malam Musa wace zai koma yanzu an ba shi hujja, tabu zai koma koko ta al'amin zai koma, an ba shi hujja, muna sauraron mu ji.
Yanzu
Ya ce zai komowa.
Yanzu kuna kokuwa ko
Alqur'ani sallah zai dawo ko kuma can zai dawo, an ba shi amsa ne.
Malam Asadu Sunna, wanzu suna kokuwa kanka, su wani ɓangare za su samu ka, sun Kuraniyun
ne. Ka gamsu an ba da amsa?
A ba da amsa ba.
Na gamsu muna. Ya baka amsa ba.
Ka gamsu?
Yanzu muna jira ta mu ta Qur'ani zalla zaka koma ko can tasu zaka koma, muna jira mu ji amsa daga
Anya na ce ka gamsu an ba da amsa kai kanka?
Na gamsu da ba da amsa muna.
Tsakaninka da Allah kake ko wasa kake yi?
To ai Qur'ani ne ya ka maka ayoyi kuma kai ka.
Okay, yanzu idan Kirista ya zo ya ce maka, tsaya ka ji, idan Kirista ya zo ya ce maka Annabi Isa dan Allah ne, sai ya ce maka kuma hujjarsa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, sai ya ce Annabi Isa rai ne daga Allah, da haka dan Allah ne. Lala zaka karɓi wannan hujjar?
A kalmar da ya ce dan Allah ne ba zan karɓa ba, saboda dan Allah.
Okay, to amma kuma da me ya kafa hujja?
Ai da hujjar da ya kafa da ka tambaye shi wata na.
A'a, abin da nake so, idan Kirista ya ja wannan ayar ya istidlali da ita, yace Annabi Isa dan Allah ne.
Malam Musa, ba wannan ba ake.
A'a, to nan kaga kai ma kanka ka yadda ba duk hujja bace dan an ja ta da Qur'ani take zama me ake karɓar ta.
Yanzu irin su inna nahanu mu a to tunda kai ma yanzu ba za ka yadda ka zama Kirista da wannan ayar ba, ashe kai ma ka gamsu hujjar su duk da Qur'ani suka ja ba hujja ba ce.
A'a, shi dai Malam Al'amin ya baka amsa, Malam Musa.
Kibla FM.
Yanzu dai muna can zaka
Eh, shi ne nace ai bari in faɗa maka, babu wani maɓannaci a duniya da yake ɓanna face sai ka samu yana kafa hujja da wani dalili. Yanzu Fir'auna da ya ce zaruni aqtulu Musa, ku ƙyale ni in kashe an a
Ina zuwa, ai ayoyin Alqur'ani ne ya muka dalla dalla kuma ya
Shi ne ai na ce maka idan ayoyin Qur'ani ya ja, in ayoyin Qur'ani ya ja, na ce yanzu da Allah Kiristoci suna kafa hujja da wasu ayoyi a Qur'ani ce Annabi Isa dan Allah ne, ko ba sa kafa hujja?
Na ce wanga shi Alqur'ani ne, kuma wannan ɓangare diba Malam Musa tambaye da kan mishi.
Okay, to tunda ba za ka yadda ka zama Kirista ba da waccan hujjan, ai shikenan, ai shi ma ai Qur'ani ne, sai ka karɓa ai.
Muna jira ka, Malam Musa, muna jira ka ne.
Kai ma ka san ƙarya kake yi a ranka, billahi alladhi ka san bai ba da amsa ba. In ko ya ba da amsa, faɗa mana wane wata ne da wane wata da wane wata. Mustapha, da Allah aje shi, wasa ya zo yi wannan, ba karatu ya zo yi ba.
Ya dibiya, amma abin da ke cikin ne ba. Shi ra'ayin shi ya fada, amma dai wanda suke sauraro sun san ba baka amsa ba. Ka gane ko? Eh, amma shi dai kaga yanzu ga Malam Elamin ya zo ya mishi kara ne domin da sun ya ji wuta sosai. Ka gane? Ya ji wuta, shi sa yanzu za mu doko wani kira kuma nan. Amma abin da ke cikin ne, Sheikh ya ce in aka baka wannan magana da matsayin cewa Annabi Isa alayhi salam Allah ne, ka yarda ko ba za ka yarda ba? Bi ma'ana magana akwai ma'anan shi deep. Ga kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke kira?
Malam, da ina cikin bayani sai abun ya yanke ɓangaren amsa tambayar da ya yi ta farko.
Bismillah.
Tambayar da ya yi akan cewa wani yasa ake samun malumma suke sabawa tunda mun ce mun san fassarar salatul wusta a cikin hadisi. To me yasa aka samu saɓanin haka wajen malumma? To na ce mu a wurinmu, mu da muke aiki da hadisi da kuma fassarar malumma magabata, waɗanda Allah ya ce wa in aminu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutanen yanzu suka yi imani suka bi tafarkin da ku kuka bi ku magabata, to mutanen yanzu sun samu shirye, sun samu tsira. To kaga waɗannan mutane Allah ya umarne mu da bin tafarkin su domin mu zamo shiryayyu, mu zamo masu samun tsira gaban Allah. To kai kuma ka ce a yi watsi da magungunan su. To ta yaya ne za mu zamo shiryayyu? Mafhumin wannan magana kenan, an ba mu bi abin da sun kai imani da shi ba, muka bi hanyar su, kenan mun ɓace. Ko ba shi ne ba? Kenan dalilin saɓani a wurin maluma na farko, dalilin da suke saɓawa, sai ya samu wani hadisi ya isan mu wani malami, shi ko wannan malami hadisin bai isan mishi ba, sai ya yi ijtihadi da ra'ayin shi. Kuma ijtihadi Allah ne umarni maluma su yi ijtihadi su fassara, musamman magabata waɗanda Allah ya ba da dama akan cewa a bishiryansu. Kenan Allah ya ba da dama a yi ijtihadi, sai ya yi ijtihadi ya fassara tun da bai ga hadisi ba. Ko kuma a'a, hadisin ya isan mishi, amma shi a wurin shi ya isan mishi ta wata hanya wadda bata inganta ba, sai ya ɗauki cewa to bai zama dalili saboda ya isa mishi ta hanyar da bai inganta ba. Dole yanzu tun da hadisin bai inganta a wurin shi ba, sai ya yi ijtihadi da ra'ayin shi. Ko kuma a ya zamo dalilin saɓani dalilin luga ne ta larabci, dalilin luga ta larabci ma'ana, ko kuma saɓanin ƙira'o'i, ko kuma saɓanin al'umum wal khusus, ko kuma saɓanin al'umum wal khusus, ko ko kuma dalilin saɓani ya zama a'a, tsakanin dalilin da suka saba tsakanin tarjihi ne bainal adilla, wannan yarin shayar da wannan dalili, wannan yarin shayar da wannan dalili. Kenan iya zamo dalilin wannan kai ga dalilin da yasa kai rinjayar da wannan magana, ko kuma a shi wannan ga dalilin da ya rinjayar da wannan magana, shi yake sawa a samu saɓanin ra'ayuka a cikin musulunci. To amma wannan da aka samu Bai zama aibi saboda ne, saboda a ƙarshe duka za a dawo ka ga malumma kuma sun tace sun ce amma magana kaza ita take da inganci saboda ta yi daidai da dalilai kaza, dalilai kaza, dalilai kaza. Ko ce mas'ala da ta faru a cikin addini sai ka same ta a haka. Malumma su yi tarjihin ta bayan an kawo saɓanin ra'ayoyuka na malumma, sai a yi tarjihi dalilin quwwatul adilla, a gane dalilan wanda suka fi ƙarfi sai a rinjayar. Kuma wannan Allah matsaukakin sarki shine ba da dama akan malumma su yi ijtihadi a cikin Alƙur'ani domin su zaɓi, domin Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi, sai ce walau rudduhu ila Allah wa ila walau rudduhu
Walau rudduhu ila rasul.
Walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Inda za su maido shi zuwa wurin manzan Allah, ko lokacin da manzan Allah yana raye. To yanzu manzan Allah baya raye, sai Allah ya ce wa
Gyara tsayuwanka.
Ana a wurin su. Allah ya ce in suka maido shi da alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da Allah ya ba da fahimtar shi ga waɗannan malumma domin su fuskantar da al'umma ta farkin da ya kamata su bi domin su gane wannan matsala ga yadda take. Kaga wannan umarni ne daga cikin me?
Umarni ne daga cikin umarnin Allah.
Aka masu da dama su haɗu su yi magana a cikin addini ko ba su da dama? Suna da dama, suna da dama tunda Allah ya ce a dawo zuwa ga wurin su.
Kuma yanzu yadda ka faɗa, abin da Ibnu Taymiyya kenan ya rubuta littafi a kansa, shine wannan littafin nashi da ya rubuta a kansa ne ya rubuta irin waɗannan matsalolin, cewa akwai daga cikin asbab da ke haifar da wannan. Yanzu aya ce ta Qur'ani ɗazu da na tambaye shi na ce masa me salasata quru. Kaga Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Matan da mazajen su suka sake su za su zauna, za su jira wata 3. Wayanda suke yin jini, kaga salasata quru, sai malamai suka tattauna, shin ana nufi jini uku ko tsarki uku, wanne daga ciki? Ka gane, Mustapha?
Na fahimta na.
To abinda bai gane ba, inda za ka tambaye shi ka'idar ilimi, ka ce masa menene qat'iyyu subut zanniyu dilala, ma'ana ta fuskar nassi, wallahi bai san wannan yaran, bai san shi ba a gidan karatu. Ka lura, Mustapha?
Na'am.
Akwai nassin da duk musulmin duniya ba su yi saɓani ba wajen ma'anarsa kaza ne.
Zai iya san shi ba
Yanzu kamar Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ka taɓa jin, Musaba, ana saɓani a ce maka to malamai ana saɓani, wasu na ganin Annabi manzon Allah ne, wasu suna ganin a'a, akwai ya dai kamata a duba? Ka taɓa jin wannan saɓani?
A'a, astaghfirullah.
Kaga ijma'in malamai.
Na'am.
Wannan kaga ya zamanto wato ta fuskan fassara duk an yadda bai da wata ma'ana sai ɗaya. To yanzu wannan salata ta ƙuru, kaga malamai da kansu suka yi saɓani, wasu su ce ana nufin jini uku, tsarki uku. Kaga yanzu nassi ya zamanto yana ɗaukan ma'ana sama da ɗaya. To inda zan tambaye shi, saboda yadda ka faɗa, kaga ƙuru ɗin nan larabci ne wanda yana iya ɗaukan zuwan jini ko ɗaukewar jinin. To a ƙarƙashin wannan kuma kana iya samun Annabi ya yi magana akan ƙuru ɗin nan yana nufin zuwan jini ko ɗaukewar jini. Wanda hadisin da Annabi ya magana bai je mai ba, zai yi dogara ne da ayar wajen fassara ta da larabci. To daga nan wani sai ya sauƙi salasar ƙuru ɗin sai ya ɗauki jini uku, wani ya ɗauki ƙuru ɗin sai ya ɗauki tsarki uku. To nan da muka zo muka ce ga abin da Annabi ya ce, sai ka ce dan mai malamai suka ce haka?
A'a, babu maganar malamai, tunda sun yi ijtihadi sun ne lokacin da hadisin bai
Ka fahimta, Musa ba?
Domin babu wani
Sannan maganar salatul wusta da yake magana, duk da malamai suka kai suka kawo, kowa ya faɗa abin da ya fahimta lokacin da hadisi ya zo. Eh.
Malam, ai malumman musu ne sun ka kawo cewa la istihada ma'an nasi ko?
Ka gani? To kaga Annabi ya yi bayanin me ake nufi da sallar la'asar. Ga hadisi cikin Bukhari, hadisi mai lamba ta 2931.
Na'am.
Ranar yaƙin Ahzab, manzon Allah da kanshi ya ce mala Allahu quburahum ko buyutahum wa quburahum nara. Allah ka cika gidan mutanen da kaburburan su da wuta. Sai ya ce shagaluna anis salati alwusta, sun shagaltar da mu daga salatul wusta hatta gabati shamsu, har sai da rana ta faɗi. Wanda daga nan ne ta bayyana cewa salatul wusta ita ce salatul asri. Ka gani? Wanda hadisi mai lamba hadisin Ali bin Abi Talib cewa kunna ma annabi yawm al-khandaq, fa qala, sai ya ce mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, sai ya ce kama shagaluna an salatul wusta hatta gabat ash-shams, sai ya ce wa hiya salatul asri. Yanzu kenan kaga musabba, tunda malamai sun yi magana akan can, kowa ya faɗi fahimtarsa. In ta bayyana ga abin da annabi ya faɗa, yanzu magana wa za a ɗauka? Shi yasa ai na ce in ya yadda an faɗa mai a hadisin cewa annabi ya ayyana salatul wusta din, zai yadda. Ya san akwai, shi yasa yake yadda ai. Allah ya sa mu dace.
Za mu daki gira guda uku kuma sannan mu kula line. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fuad.
Dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Murtala Idris, ina kira daga Lagos.
Ta bismillah, muna on Cable FM tare da Sheikh Asadus Sunnah. Bismillah.
To masha Allah. Ina malam barka da zuwa wannan filin daga. Ba ma malam ya saba aikin shi ne.
Gaskiya ne.
Ko wani abin da zai roki Allah shine malam Allah ya kara muku haƙuri, dan gaskiya ni ina da zuciya irin wannan mutanen, ina ganin gaskiya ga ta kiri kiri. Mutum ka ki an santa. Ni abin yana bata mu rai gaskiya wallahi. Amma yau ka kawo abu an ce maka an ka kawo watan Ramadan cikin Qur'ani.
A ƙara
To ka sana nan ake azumi. To shin inda ka faɗa aikin hajji shi ba shi da lokaci kamar yadda malam ya faɗa kenan, kowanne wata za ka iya samu kai kenan. Wannan na irin batan basira ne. Kai ka kawo fassara ka da kanka kake fassara ka, amma an ce can ga abin da annabi ya fassara, kai ka ki ɗaukar ta annabi, kai kana yin kanka kana fassara kanka. Ya ka sako da Qur'ani ko ku kai waye baka Qur'ani? A yaushe ma aka haife ka aka zo ka samu Qur'ani? Ka kai ma gaya maka akai. To wani ya ji ga wani, wani ya ji ga wani, tun can farko ya aka samu abu. Ni wannan abun yana bani mamaki.
Kuma cikin natijar da yanzu aka samu, ai Mustafa, cikin tambayar da na soma mai ko na so ne mu ce dan Allah ya kwatanta mana ya ake yin sallah ne, shi ya yake tashi sallah tunda bai yadda da adadin raka'o'in sallah ba.
Bai yadda an kai wurin ba, domin ya sa akwai magana wurin.
Kuma Mustafa, wataƙila in lokaci zai iya bayarwa, zan tura maka sallar wani cikinsu, cikin waɗanda suka ce su ba su yarda da adadin raka'o'in sallah ba. A muƙabala ne sai aka ce to shi yanzu ya tashi sallar a gani. Ya ce sallah ba ma a karanta Ƙur'ani. In ka tashi in za ka yi sallah, Musa Buhari ya ce tsayawa za ka yi addu'a kawai za ka yi ƙyam. Eh, za ka tsaya ne ƙyam. Sun ce ka dinga karanta Ƙur'ani a sallah. In ka zo wasu guraren to kamar rena Allah ne. Dan yana nuna cewa kana ba Allah umarni. Yanzu ka zo kana sallah kana karanta innani ana Allahu, sai ka ce la ilaha illa ana fa abudini. To ka ce la ilaha illa ana fa abudini, to yanzu ai wai Allah kake ba umarni cewa ya bauta maka.
To yanzu ya riga mata malam, wayannan mutane a matsayin musulunci wani matsayi za mu ba su da wannan mutane, wani matsayi za mu ba
Dan shine na so da an kai gurin sai mu ce to ya mana bayanin ya yake tashi sallah.
Amma ba
Allah dai ya ce ayi ruku'u. Allah ya ce ayi ruku'u, da na so an kai gurin na sai ya mana bayanin ya yake ruku'u.
Kwarai da gaske. To ai malam Buhari ma na ga bai sallar magariba dai har yanzu da na ka daɗa kiran shi dai ya kashe, ya ji kai ne ya kashe wayar.
Kana wurin biki, mun gode maka.
Allah saka da
Mun gode. Sauran kira guda biyu. Sauran two calls. Zo mu ji. Wa zai zo ai wasan wuta da shi kafin ya gama. Eh, sauran kira guda biyu kuma gaskiya tana bayyana. Da zu cikin shirin a farkon shirin Sheikh Asadus Sunnah, kaji wani almajirin Malam Dan Gungu Da malam ya ce daga yau ya bari.
Naji ya ce Naji wallahi.
Haka zo ba shi amsoshi, ana tambayoyi masu muhimmanci su kasa, suna kare kansu da hujjoji. Ga kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Fa'adu da Sheikh Asadus Sunnah, ina muku barka da warhaka.
Barka ka dai, dan wa.
Masha Allah, sunana Kamil Muhammad daga unguwar Tudun Fulani, Ungwagwalo, Gamin Kano State. Ina muku fatan alkhairi, muna amfani da Allah saka da alkhairi.
Godiya muke. Mun gode. Amin ma.
Ni kam ni ma na ce an tambayi shi shugaban wannan da'awar ta dan Kala Kato da suke cewa su ba mu amsar ya za a yi sallar magariba da sallar isha'i da sallar asuba da dai sauran salloli. Har yanzu kuma na ga kamar ka ma rubuta cewa ya ce yana wajen biki, to ya samu damar ya tsaya wajen biki amma ya kasa kare yadda mutane za su yi addini. Da biki da sallah wanne ne yafi?
Subhanallah.
Eh, ya kamata a ce ya tsaya yi mana jawabi. Ina aka yaya ake sallar magariba, ina ayoyin da suka nuna sallar magariba da sallar asuba da sallar azhar da la'asar, kuma ina ayoyin in aje aikin haji yaya ake yi, ya faɗa mana.
Oh, when you're knocking off the line. Potentially ga final caller mu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubakar daga Ghana.
Malam Abubakar da Ghana, fata alhairi, duniya na sauraron ka, bismillah. Muna ji, Malam Abubakar.
Eh, ina yi mai Sheikh Asadus Sunnah fatan alkhairi.
Yana godiya, yana amsawa.
Ina amsawa, dan uwa.
Eh, Mr. Fuad.
Na'am.
Mutane nan in sun isa su zo.
In sun isa su zo? Oh, Malam Abubakar, kai ni kira na ƙarshe fawo. Ka gyara sayonka na in sun isa su yi me?
Na ce in sun isa su zo su yi tambaya, su ce in an ba su amsa za su komo sunna.
Kamar yadda Shek Asadus Sunnah yayin na su ma su yi haka nan.
Insha Allah haka nika so su yi in sun isa.
Na'am. In sun isa ko? Kana ji mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A wani daban ne. A dan wane ne? Minti ɗaya da mu kulle.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam, muna jin ka, dan uwa.
Muna ji.
Sunana Isra'il Sulaiman, ina kira daga garin Kaduna.
Da Kaduna, bismillah.
Malam Ismail Sulaiman, muna jin ka.
Malam, ina ma fata alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin ƙoshin lafiya, dan uwa.
Mr. Fuad, Allah ya ma albarka, kana ba su wuta, Mr. Fuad.
Amin, amin ya Allah.
Wallahi muna jin daɗin irin ƙoƙarin da kake wajen dakushe kaifin wannan aƙidar.
Mun gode Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna kuma fata malam Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah, mun gode.
Amin, na gode dan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Masha Allah, alhamdulillah. Wato a ƙarshe dai Sheikh, komi ya fito kuma duniya kowa na gane gaskiya. Kagan akwai wani bayan Allah da suka gaya min ta kasa, wai malamansu sun ce musu abin da yasa ba su amsa tambayoyin domin yanzu suke bincike su gano amsoshin. Shi yasa ne da na ji na tambaya ba ba ni amsa, kai tambaya ba ba da amsa, masu kira suka yi tambaya ba ba su amsa. To shi na ce ai wannan ba adalci ba ne. Ya kamata kafin ka zo ka kira mutane su zo su shiga cikin wani abu kai jagorancinsu, ya kamata abin kana da yakini, kana da amsoshin, kana da dalilai da hujja, sa'annan ka jawo wasu su shigo ciki. Amma ga wasu sun zo sun mika maka wuya suna zube gabanka, ba ka ba su amsoshi. Wasu suka ce wannan ana yi ne domin a ƙarfafa kujera na shugabanci, amma ba wai domin a ba da dalili na yin wani abu ba. Wai wannan abin ba shi nan da asali, bai da asali.
An gane.
Musulunci wai shi ne Alkur'ani da.
Da koyarwar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnan shi, shi ne musulunci. Bayan wannan bata ne. Sheikh Musa Asadus Sunnah, kai muna magana ta ƙarshe mu gama wannan tattaunawar mu. Bismillah.
Maganar da za a yi ta ƙarshe, kada wani musulmi ya yaudari da wannan abu. In dai kana musulmi, wani ya zo ya kalle ka ya ce maka wai annabi bai taɓa bayani ba. Ni ban taɓa ganin da'awa ta renin hankali ma irin wannan. Ka ce ƙur'ani ya isa shi kaɗai a bauta ma Allah, kuma ka ce akwai komai a ciki, kuma a tambaye ka baka da amsa. Kai ma ka san cewa ƙarya kake, abin da kake faɗa ba haka ba ne. Ko kuma kaga cikin abin da za a tashi da shi na sakamako, Mustapha yanzu ya yadda cewa lalle Allah bai ambaci sunayen nan ba. To in ko annabi ya ambaci sunayen nan a Qur'ani, a sunna shi, da mun koma za mu gansu. Sannan Allah ya ce mana kuma sanannu ne. Ashe da wannan za mu fahimci duk abin da yake sananne ta hanyar annabi, Allah ma ya yarda wannan abin sananne ne, babu da matsala. Shi yasa da ya ce sanannu ne, muna dubawa, in muka duba sunnan annabi za mu ga watannin nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato faɗi cewa ga yadda watannin suke. Sannan kuma cikin natija ta biyu da muka samu, Musafa, yanzu kaga mun samu sakamako, mun gano ta gurin shi yanzu cewa su ma kansu yanzu kaga ta fuskar sallar rabu. To shin Qur'ani ne yanzu ya raba su, Mustafa, ta yadda ya zamanto raka'o'in shi ya yi da'awar bin Qur'ani zalla, sai bai yadda da wasu raka'o'i ba, su kuma sun yadda. To yanzu ya za a yi?
Shira dambe.
Kaga ya za a yi? Eh, kuma yanzu shi da ya ce yana da, saboda wallahi ke yi ba mamaki waccan fahimtar yake da ita, amma tun da ya ji na fara kawo maganan kiran sallah, ai wani masallacin ma ana kiran sallah, sai ya kai abin da ya fi mai sauƙi kawai ya kauce ba, saboda in ya je ya ce yana yi, to ya san akwai matsala ko wajen ba da amsa, wannan abin zai ba shi matsala.
Gaskiya ne.
To mafi sauƙi ya zai, to kawai ya kauce ya ce a'a, ai shi dama kaza, shi dama kaza. To haka ake yi, Musa Fuad. Saboda haka muna so mutane kuma yadda kaga ana yin haka abin a haka, kana ganin shi wasa-wasa, yana wa mutane tasiri kuma yana karya da'awar. Amma mutum tambaya ya tija tija ya je ya dawo bai da amsar da zai bayar. Wallahi tallahi wannan abun yana damun su, kuma ba su da amsar da za su iya bayarwa ne, Mustapha. Saboda haka ni kiran da nake yi, kada wani mutum musulmi ya rudu maganan cewa za a bauta ma Allah da Ƙur'ani kaɗai. Wallahi na faɗa na ce duk duniya ƙarya ne, ba wani mutum da shi nan ɗan Ƙur'ani zalla ko musulunci zai ko a mu'amalan mutum ta yau da kullum. Wallahi tallahi sai ka samu yana mu'amala da hadisi a aikinsa na rayuwa, sai dai mai ƙarfin hali da baki ya ce ƙarya ne bai yadda ba, amma wallahi tallahi sun san cewa ba haka ba ne wallahi. Wadda ni kiran da nake kenan, mu ji tsoron Allah. Yadda kada wancan ya faɗa, a koma makaranta. Kuma na rantse maka da Allah, kaga wa'annan da kake ganin su, mu uzamin su daga sun yi islamiyya sun fita, dama ba sa son karatu. Sai wata da'awa ta zo ta ce za ta takaici ga Qur'ani, sai mutum ya je ya nemi Qur'ani mai tarjama da Hausa ko Turanci in ya iya, ya shige ɗaki ya koyi fassarar da kanshi, ya fito ya zama malami. Haka suke yi fa.
Gaskiya ne.
Na rantse maka da Allah, ko shi shugaban tafiyar, ai zan zo ran da za mu yi karatu zan ba da misali waje 10 ko 20 da ya fassara Qur'ani ba daidai ba, shi dan gungu. Kuma sai na danna muryar shikani. To haka wanda yake riƙe da Qur'ani da sunna, to ya riƙe kam, sannan kuma ya hada da fahimtar magabata, don wannan shine abin da ke kare ka daga fadawa bata ko halaka. Allah kuma ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin.
Amin ya rab, amin. Mun gode.
Na gode, na gode.
Mun gode, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah saka da alkhairi. Wato kun ji magana nan duka, ku masu sauraro ku yi alkalanci, gaskiya ta bayyana.
Ƙarya kuma ta yi hup, gaskiya ta bayyana. In gaskiya bayyana kuma ƙarya yana rushewa ne, yana bacewa ne. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.